Farra, littafi na 8. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Farra, littafi na 8. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda "Somebody help me, help me, help me. Mutanen nan sun sace ni, mutanen nan sun sace ni." Hannun shi suka fusga suka warware kullin, sannan suka kama left hand ɗinsa. Yana ji yana gani wanda ke kama da doki ya ɓalla mai hannu bas. Tsabagen azaba su mai waye. Ogan ya ce, "Finally, gwara ma ya bacci, ya dame mu." Wannan kenan a littafin da gabata. Masu saurare, a wurin ne muka dakata. Littafin Farra, a wurin muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Tana zaune a cikin ɗakin nan nata ita kaɗai da yake da duhu, ko fitila ma babu. Tana zaune ta idar da sallan isha'i, ta ji muryar Rakiya na kwala mata kira cike da bala'i. "Farra! Farra!" Tashi tsaye ta yi da sauri, jikinta har ya fara rawa, hannunta da sauri ta kai ta taɓo goran pepper spray da ta shafa. Ta mamata da ke makale gefen zaninta tana numfashi da sauri-sauri. "Wai baki ji ina kiranki ba, shegiya yar jaka? Na zo ɗakin nan naki na tumata ki. Kashe ki ne kawai ba zan yi ba in na zo." Rakiya ta faɗi a karanta a ɓace. A hankali ta saka hannuwa ta buɗe ƙofar ta rarumo ta fito daidai lokacin ita ma inna da ke sallan isha'i lokacin da Rakiya ɗin ta shigo gidan ta fito tana ƙwace hijabi tana ɗaurawa kan igiyan tsakiyar gida. Ta ce, "Me ya faru, Rakiya?" Cikin fushi Rakiya ta kalli Farra da ta fito tana rabewa a bango daga nesa da su. Rakiya ta ce, "Yau kin haɗu da Modibbo ko baki haɗu da shi ba?" Da bala'in sauri Farra ta girgiza mata kai tana haɗawa da yatsu alamar a'a, ba su haɗu ba. Cikin fushi Rakiya ta dubi inna ta ce, "Inna, kin ga dai yarinyar nan ko da baba ya saka mana a gida ba ta gabana, ba na shiga harkanta, ya riga da ya mana iyaka. Wallahi inna, ta kiyaye mini, ta kiyaye mini Modibbo, ta kiyaye mini Modibbo na, babu ruwanta da Modibbo na. Ko ganin shi ta yi ta ma canza hanya, dan ma ban so ko hanya ne ma ya haɗa su ba. Inna, yau ina kawo miki karanta na ƙarshe. Wallahi wallahi na rantse da zatin Allah, ko magana aka ƙara zuwa aka ce min an ga ta tsaya tana yi da shi ko kima haɗa hanya ma da shi ko ma menene ma, yarinyar nan idan ta je ba ta ja makanta, ko ma menene na mata, wallahi ita ta ja. Modibbo nawa ne ni kaɗai, ni matar shi a kaf karkarar nan ni ce matarsa. Idan kunne ya ji." Inna ta ce gangan jiki ya tsira. Rakiya ta juya ta wuce ɗakin su, ita kuma inna ta kalli Farra da kanta ke ƙasa tana ji kamar ma ta kashe ta, tace, "In ciyar da ke sannan in ciyar da babbanki da kuɗi na, sannan ki ce zaki ƙwace ma 'yata Modibbo Farra? Wallahi wallahi zan iya halaka ki har lahira, ki kiyaye ni." Tana magana ta juya fu ta yi cikin gida. Ganin malam ya leƙo daga ɗaki, a hankali ita kuma ta juya ta koma ɗakinta, ta samu gefe ɗaya ta kwanta sai bacci. Allah ne ma ya so ta, bacci ya kwashe ta. Da asuban fari ta buɗe idanuwa tana fitowa ta zaga bayan gida, sannan ta ɗauro alwala. Ta dawo ɗaki har ta ma saba ruwa a cikin duhu. Sallah ta yi na asuba sannan ta zauna tana addu'a. Mahaifiyarta kafin nan ta rasu ta koya musu karatu sosai, don haka ma ta iya sallah daidai gwargwado, ta iya abubuwan da ya kamata a yi domin a yi sallah, sannan ba ta wasa kuma da addu'a. Gari na fara haske ta fito ita kaɗai da sanyin safiya, nan ne ma ta ɗauki tsintsiya ta share gidan tas, sannan ta yi wanke-wanke. Sai da ma ta gama sannan ta ba ma tumakan gidansu da shanaye abinci. Daidai lokacin innan ta fito daga ɗakin, fitowa ta yi daga wajen tumakan ta tsuguna har ƙasa alaman gaisuwa, ko amsa mata innan ma bata yi ba. Ta wuce banɗaki, ita kuma ta ɗauki tulu don ta fito ta tafi ɗiban ruwa rafi. Tana da kuzari da zafin nama, nan da nan ta shiga ciko ta cika ko ta ina. Yanda dai al'ada na karkara yake, duk kowane aiki da ɗiya mace za ta yi in gari ya waye ta san shi. Tana cikin tafiya za ta koma rafin zuwa na ƙarshe kenan za ta yi, ko ina ya cika a gidan rafin. Ta koma ne kawai domin ta ɗebo na ƙarshe. Ta ga Modibbo tsaye riƙe da wani faranti mai kyau da biredi ke kai da kofi babba da ya cika da shayi, sai cinyan kaza a gefe soyayye da kuma soyayyen kwai. Kallo ɗaya ta mai ta wani irin juyawa da sauri ya biyo ta ce, "Fara, Fara, tsaya, Fara." Tana shirin kwasawa da gudu ya sha gabanta yana kallonta yana murmushi, ya bi bayan jikinta da kayan jikinta da kallo sun yi daka-daka. Dan tabe baki yayi ya kalli fuskan da har ma wani sheki yake, duk da ko wanka ma bata yi ba, ga uban gashi a goshinta da giranta baki ɗaya siɗik baki siɗik da shi. Domin ruwan nan da ya jijjiƙa ta ba ƙaramin ƙara fito da surorin jikinta ya ba, har wani ƙyalli suke yi.
Baki ji ina kiran ki ba ne zaki wani guduwa? Kari na kawo miki, na san ma ba a baki abinci a wannan gidan ba. Tulun nan na gani. Ya kai hannuwan shi zai sauke tulun daga kanta, da sauri ta koma baya ta ce cikin yanayi na kurmantanci alaman ya bar shi. Ji yayi ran shi ya ɓaci, daurewa yayi miƙa mata tire ɗin ya ce to gashi ki ci. Ɗauke kai ta kalli gefe da sauri don ma bata ma so ta gama abincin ba. Ranta zai biya. Sosai ya ji ran shi ya ɓaci, cikin fushi ya ce wallahi idan baki amsa ba zan sa a kulle ki a miki bulala 100 wa wuya kawai saboda kin ga ina so. Farra. Wani irin bari jikinta ya fara yi, muryar Rakiya daga ita har shi Modibbon juyawa su kai suna kallon Rakiya. Kana ganin ta zaka ga tsantsan ɓacin rai da kishi a idanuwanta don ta kai minti 1 tsaye a wurin, amma ta daure da sauri dai ta ƙaraso wajen Farra. Ta yi baya da sauri don ma ta ɗauka ma dukanta za ta yi Rakiya ɗin. Ta saka hannuwa ta amshi tire da ke hannun Modibbo ta ce Allah sarki Hamma, haka kake so na ka ba mu Farra ta kamin gida? Gidan su Atine fa za ni. Na ce bari na biyo ta nan. Na gode Hamma Modibbo, na gode sosai. Na fahimci cewa za ka ba ma Farra ce ta kamin ko? To na gode. Ta yi magana tana amsa tana juyawa don ta ma Farra mugun kallo, amma har ta ɓace daga da wurin da gudu. Juyawa Modibbo ya fu ya wuce ba tare da ya ce ma Rakiya ɗin uffan ba. Sai da ya ɓace mata sannan ta yi ƙofa ta wuce gida. A wani irin zuciyar Rakiya ta shiga gidansu tana ihu, Farra, Farra. Inna da ta gani na rage shinkafa tana rarrage shi a tsakiyar gida, tana rairayewa tana rarragewa. Inna, inna Farra. Baki inna ta tabe ta ce, kin fasan tun da ta gama gyara gida ta ɗebo ruwa sai kwasan awakai da shanye-shanye ta wuce daji kiwo ko Rakiya ko baki sani ba ne? Eh, baki san cewa wannan aikin ta ba ne zaki zo kina ta wani tsora mata kira? Me wannan hannunki? Ko kallon innan bata yi ba ta juya ta wuce ta shiga ɗakin su. Tun da aka haife shi ya taso ya fara wayo bai taɓa shiga wani yanayi na azaba da zai sa har ya furta sunan mahaifin shi ba sai yau. Yana da gatan da kowa yake so, ko me yake so ba sai ya faɗi yana son abu kaɗa ba ko yana son kaza ba za a masa. Kafin nan ya yi tari an ma providing ɗin wannan abun da yake buƙata. Bai taɓa shiga wani yanayi da zai kira mahaifin shi ba dan ma mahaifin shi has always been there for him kafin ma ya neme shi. Yau shine da ya ji azaban ƙarya ƙashin hannu da idanuwansa biyu kuma yana cikin hayyacin shi ba wai an mai yau shine da ya ji azaban karya ƙashin hannu da idanuwansa biyu kuma yana cikin hayyacin shi ba wai an mai wani abu ba. Bai ma san lokacin da bakin shi ya furta papa da bala'in ƙarfi hawa yana tsantsan azaba yana zuba. Dariyan gardawa suka yi irin dai dariya dai na marasa imani. Babu ko alaman imani a tattare da su suka dinga masa dariya, sannu sannu yaron papa, ko papa ya ka kira yau ko papa ba zai ji ba. Kowane irin kiran zaka masa babu wanda zai saurare ka balantana har ya ji me kake faɗi. Suka yi magana suna haska fuskokinsu da tocila dan duhu ma ya riga da ya so mai, amma tuni ya sume sai hawaye da suke kan fuskan shi na fresh. Ganin hakan yasa suka koma wajen boss ɗinsu da ke a waya. Yana ta yin wayansa. Juyawa ya katse wayan da yake Lamido ya ce oga, wai ya ake ciki ne? Dan ajiyan zuciya ya sauke ya ce sun ce na ba su awa 24. Yisu yisu su ukun sun kasa tantance abun da yasu yasu su ukun sun kasa tantance abun da suke so na a kashe yaron ne ko a bar shi da ran shi. Kuma uban yaron da shi ne kaɗai ma zai iya ba da odan kuɗi idan ma muka kira. Ya gigice na asibiti an yi kidnapping rayuwar shi, wannan katon banzan da kuke gani shine rayuwarsa. Ni dai kan na ba su awa 24 ɗin, in har ma ba su yi making decision ba suka bani oda kiran uban yaron nan. Suka bani odan kiran uban yaron dan biliyan 100 nake so ya bamu, tuni kashe yaron zan yi, asalin aikina yana nan yana jira na a can. In har ba su yi making decision ba suka bani oda na kiran uban yaron ba dan biliyan 100 nake so ya bamu, to ni kashe yaron nan zan yi, asalin aiki na Na jira na a can. Ba zan wuce gobe a garin nan ba sai na kammala aikin nan. Kuma bayan na kashe shi, ko suna so ko ba sa so, sai sun biya ni kuɗin aikina da resources ɗina da aka yi amfani da shi. In ba haka ba su ma sun san ni. Shi kidnapper bai da wani amana, don tona musu asiri zan yi ko ku yage ta kawai. Lamido ce, baka da case oga, ko ma me kace ayi hakan za mu yi. Ba ma ja da kai. Yayi maganan da muryan nan nashi irin na 'yan wiwi ɗin nan. Murmushi ogan yayi yana jin daɗin aikin Lamido don sosa kansa da yayi. Kai da ya ga Lamido na yi, don sosa kai da ya kalli Lamido yake ya ce, ya aka yi dawa? Da wata magana ne nawan? Faɗi damuwarka in biya maka ita. Dan yaƙi Lamido ya ce, oh oga, dama na zo wani ɗan zaga dajin nan ne, na kamar ma akwai rugan Fulani kusa, so nake ma na je na samo mana taba, sannan idan akwai wani irin 'yan mata dai na ɗan girgije na sa caji, ka gane ai oga? Eh ya ne. Dariya ogan yayi yana zare safan fuskan shi ya ce, da kai da Lamba ku je. Sagir ya zauna gadin wancan yaron, kada ku bata lokaci. An gama oga. Yayi magana yana cire tashi safar fuskan shi ma Lamba da Sagir ɗin suka cire sannan suka wuce. Shi kuma Sagir ya tafi gadin Zain da ke baccin wahala a nan ƙasan ciyayi. Wuraren ƙarfe 6 na safiya wani kalan sanyi da kuma zugi na innaha da hannun shi ke yi ya farka da shi daga wahalallen baccin nan da ya daɗe yana yi. Buɗe idanuwansa ya tas yana bin dajin da suke da kallo, ga su Lamido duk sun bi suna nan a kwance akan bargon da suka shimfiɗa a ƙasa suna shaƙa baccin su abinsu. Shi kuma kwance akan ciyayi, wani kalan fuzar da iska ya a bakin shi yana ƙoƙarin yunƙurawa ya tashi zaune, amma ya kasa saboda hannunsa da yake karye, kamar ya kurma ihu yake ji hannun ya kumbura. A hankali ya bi buredi da fiya wata ɗin da aka bashi jiya da ya zuba a ƙasa, ya zubar da shi da kallo. Yunwa yake ji ba na wasa ba, rabon shi da abinci tun na safen jiya da mami ta bashi, bai da wani cin abinci dama shi. Saboda su taba da sauran abubuwa da yake sha ma suna cika mai ciki. Amma in har ma bai sha ba sannan bai ci abinci ba, yunwan da yake ji zuwa yana ma zama masa extreme. Duk da kalan yunwa da yake ji bai kai kalan ƙishin ruwan da yake ji ba. Lips ɗin shi sun bushe, bakinsa ya kaɓe saboda tsantsan tsantsan ƙishi da yake ji ga azaban ciwo. Tun da yake shi bai taɓa ganin fiya wata ba sai jiyan da suka bashi, sai dai ya ji labari ko ya hanga. Ganin abun ya yi kamar fitsari, amma yadda yake jin ƙishin nan yanzu he is willing ya sha, mai bi ma ya masa zai ji sassauci zogin da yake ji yana mai ɗin nan. Yunkurawa ya da hannuwan nashi da ke lafiya yake da lafiya, amma ina abun ya gagara saboda hannu a ɗaure suke tare. Ko ya ma yayi motsi da mai lafiyan sai ya ji mara lafiyan ma ta motsa. Wani kalan ƙara na azaba ya saki, ya haƙura da tashin yana kallon sama, yana tunani cikin tsananin tsoro da azaba da fargabar da komi koma me ya ce, I'm going to die. Ya yi magana a hankali muryar shi a tsinke, shi bai taɓa sanin akwai kalan wahala da azaba haka a duniyan nan ba sai yau. Hawaye ne suka zubo daga gefen idanuwansa na tsananin wahala. A hankali ya ce, Dad, Mami, ina jin tsoro, ina jin tsoro. Dan yadda ya shiru sannan kamar ƙaramin yaro ya ce, wayyo Allah na, wayyo na shiga uku, wayyo Allah na, I am afraid of this place. Papa, Papa, har cikin ran shi yake jin tsoro komi na wurin. Komai yana jin tsoronsa, har cikin ran shi yake jin tsoron duk wani abu da yake wurin. Shi bai taɓa faɗa ba. He just living a worry life. Bai da ma abokai, bai da ma friends at all. Rayuwar shi kawai dai ya yi shaye-shaye, ya ci abin da yake so, ya sha abin da yake so, and have sex. Ko matayen da yake sex da su ba wai yana magana da su ba ne, no, kawai dai abin da yake so ya ba su kuɗi su wuce. A lokacin da ya kalle ki gashi yana da komai, a lokacin zai ce ga buƙatarsa, ko kina so ko ba kya so sai yayi. Ko kina son shi ko ba kya son shi zaki ba shi kanki. Wahala ne dan ma bai san ma meye soyayya ba, bai ma san anything kan life ba. His entire life revolve around shaye-shaye, cin mata, kallon bal, ga zuwa club. Babu any aboki namiji ko aboki ya mace in his life. He is zen and he is alone, kamar ma yadda baban shi ya haife shi alone. Haka ma life beshin yake alone.
Bai san ma ina ne wajen nan ba, bai taɓa zuwa wani gari a Najeriya ba banda Abuja, wanda nan ne iyayen shi suke, sai Lagos. Lagos ma airport kaɗai, bai taɓa fita daga airport ba. Bai san ma ina ne ba nan. Bai ma san wani daji ne nan ba, bai ma san taya ma aka kawo shi nan ba. Taya su papa za su yi rescuing ɗin nashi? A hankali ya ce, "I am gonna die today." Ya ƙara tambayan sararin samaniya da yake kallo wanda rana ke shirin fitowa. Hawaye ne suka zubo mar a hankali cikin wata kalar raunanniyar murya, irin muryan wanda my losing hope completely ɗin nan. Ya yi giving up, ya ce, "Ya Allah, save me please. Ya Allah, save me please." Lallai yau zan ya san Allah kenan. Tafiyan abu da ya ji akan hannun shi yasa da sauri ya janye idanuwansa daga sararin samaniya ya kalli hannu. Wani bakin babban gizo-gizo ya gani irin na dajin nan. Wani kalan zabura yayi ya tashi yana ihu, ya kwala ihu. "Ah, spider, spider, somebody help me, somebody help me." Yanda yake ihu with all his power, sai ka tausaya mai, kamar ma zai zare. Farkawa kidnappers ɗin suka yi jin kalan ihu da Zain ɗin ke yi, duk a tsorace suke suka zazzauna. Gani yadda yake ihu yana juye-juye, ya kasa kwabar da gizo-gizon ɗin, shi ma gizo-gizo ɗin ya ruɗe dan ihun Zain ɗin ya ruɗa shi, yana neman hanyar guduwa. Wani kalan tsaki ogan ya ja. "What kind of a spoiled boy is this?" Sannan ya kalli Lamido ce, "Please tashi ka cire min abincin nan daga ciki ko ya bar kunnuwanmu. Ko tare ka cire masa, tashi ka cire masa abun nan daga jiki ko ya bar kunnuwan mu su huta, dan ma dodon kunne na na gab da mutuwa." A zuciya Lamido ya tashi, zuciyar shi ta yi baƙi ƙirin saboda yadda Zain ɗin ya tada su daga bacci. Yana zuwa gaban shi, hannu ɗaya saka ya cire gizo-gizo ɗin ya jefar, sannan a kufule ya ɗumama Zain ɗin wani annamimin naushi akan idanuwan shi da ya ce, "Ɗan shegen yaro kawai, malalaci, gizo-gizon yake ma ihu a haka sai ka ce mace. Tashi oga." Tashi oga ya yi da sauri ganin naushin da ya ma idanuwan Zain da ya sa Zain ɗin ya kife fuskan shi kan kafafuwan shi. Da sauri ya ce, "Haba, haba Lamido, ko ka san iyayen yaron nan za su yi tambayi proof of life, za ka tsiyaya mai idanuwa kuma?" Cikin fushi Lamido ya juya ya dawo ya kwanta ya ce, Shi ya ja ai, uban waye ya ce ma ya tada mu? Kashe shi. Gizo gizon zai da zai zo yana ma mutane ihu. Shi yasa na tsani yaran masu kuɗin nan, wallahi ba na son ta'ammali da su. Baƙin ciki suke sami, sai na ji kamar zan kashe mutum. Ba na raga musu idan ma muka kidnapping nasu. Allah ya so shi namiji ne, da wallahi ya cinye mai gutsu. Da sai na cinye mar gutsu da mace ce, shege kawai dan iska. Kallon Lamidon yayi da har ma ya mai da idanuwansa ya lumshe, sannan ya kalli Zain ɗin da fuskan shi ke kife kan kafafuwan shi, ya yi shiru kamar an yi ruwan sama an ɗauke, sannan ya koma shi ma ya kwanta ran shi a ɓace da abun da Lamidon yayi, domin ogan bai so abun da Lamidon yayi ba, amma ya iya, tunda da ya riga ya aikata ba za a kuma fasa ba, amma dai ya gargaɗe shi. Shi kuma wannan tsabagen raɗaɗi da azaba ne na annaushi kan idanuwansa ya cire masa hankali da tunani duka, kawai kan ta kife akan hannun shi. Zan yaji idanuwan shi na dama da Lamido ya nausa ɗin nan kamar ma ya daina aiki. Jiya kamar irin an fasa kwai abu kawai dai ya tsiyayo daga cikin idanuwa, hakan yasa ya shiru, ya ma kasa kuka, ya kasa ihu, ya kasa komai, sai ɗan karen azaba da yake ji. Gashi ma ba zai iya kai hannuwansa ya taɓa idanuwan ba, shi yasa kawai da ya ɗaura fuskan shi akan kafaɗunsa ya yi shiru. Ya riga da ya sadakar da kawai mutuwa zai yi, domin a yanzu ji yake kamar rayuwarsa za ta fita. Sai da ta canza kaya a gurguje kafin nan ta kwaso tumakansu suka fito, tana addu'a Allah ya sa kada Rakiya ɗin ta rutsa ta a gidan. Kayan fulanin da ta saka da ɗan rigan fulanin da suka koma kamar ma brown, tsabagen sakawa ko da yaushe ya yi mata cacas a jikinta. Sai zanin da bai gama kai mata har ƙasa ba ta ɗaura shi tsaf, sai fararen ƙafafuwanta da ke sanye da slippers ɗinta da duk ya gama suɗewa shi ma shaf. Kanta ta ɗaure shi tsaf da adikko irin ɗan kwalin nan na wani koɗaɗɗiyar atamfa ne ma ta yi amfani da shi. Goshinta sanye da wani oldie sarƙa ja na beds. Ɗayan Fulani irin dai wanda abun nan da Fulani suke saka wannan, kar na je ban faɗi sunan shi daidai ba don nima ba ganewa nake sosai ba. Kunnenta na sanye da ɗan kunne shi ma na abun nan ɗin nan, sannan ta ɗaura irin babban hula mai malafa na zuwa kiwo ɗin nan wanda yake tare rana a kanta, ta ɗaure igiya a gemunta saboda rana. Hannunta riƙe da sandar kiwo, ta yi wani irin bala'in kyau, duk da ma babu wani something meaningful da ko kuma ma mai kyau a jikinta, amma ka kalle ta barakallah, iya cire idanuwanta a kanta ma, cire idanuwanka a kanta ma Ba za ka iya ba, sai dai in har baka san me ake nufi da kyau da structure ba. Domin in ka fara kallon ta, tabbas sai ka ƙare mata kallo tsaf, saboda she looks simple beautiful. And abun da yake ƙara sa Modibbo ke bala'in santa kenan. Duk lokacin da take tafiya, ko ina na jikinta, duk da ƙarancin shekarunta, motsi yake. Kai, in har Modibbo ya sanya ido, har yawo fita yake wani lokacin a bakin shi. Kai, anya. To, masaurare, kun dai ji yadda littafin Farra ya dawo, kuma kun ji mun dawo mu da masoyinmu. Ina roƙonku gafara, ku haƙuri, ku haƙuri, ku haƙuri na wannan dakatawa da aka a Farra, kamar yadda na sanar da ku a baya. Na ƙara ba ku haƙuri da ma duk masu bin shi. Kar ku manta, wannan littafin Farra ana sanya shi a Mu da Masoyinmu TV da ke YouTube. Saboda haka ku haƙuri, dama rabibin azumi ya bamu, ya yi dalilin da ya sa dai aka dakata da littafin Farra kamar da na faɗa muku. To yanzu kan insha Allah mun dawo kenan ba tsayawa. Kun dai ji fa Farra fa, ya kamata fa in ba kya bin Farra ki da bin Farra, domin Farra littafi ne da zaki mamakin yadda aka tsara shi, kuma kun san wace ce Maman Shakur wurin tsara labari, ba sai an ba ku labari ba, saboda ba baƙuwa take a gare ku ba, kamar da ku ba bakin ta ba ne. Sai in ce muku sai mu haɗu da ku a littafi na gaba, wato littafi na tara, don jin yadda za ta kasance. Har kullum ni ne dai naku Sadiq Namiji Wana, shugaban bare bare na duniya baki ɗaya.